وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mutanen Gidan Ƙaya, yau Allah ya albarkace ku da kwamitin da'awa da ya zo ya yi muku goron sallah. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe muku kunnuwanku ku yi saurare, saurare kuma na fahimta. ‘Yan uwa musulmi, kamin mu ce komi, za mu kira mai wa'azi na farko saboda lokaci ya tahi. Za mu kira mai wa'azi na farko kamin mu gabatar da malumma da alarammomi da mujahidai waɗanda sun ka halarto wannan majalisi na kwamitin da'awa goron sallah a nan garin waton Gidan Ƙaya. Mai wa'azi na farko za mu kira Malam Awwal Bodinga, a Dokta an yakuna ƙariban insha Allah. Tare da shi akwai alaramma ma'arufi ɗan gari, waton Nazifi Asha. Ok, to.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم، يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda a cikin rahamarsa da jin kansa muka waye gari wannan rana ta Asabar a wannan gari mai albarka, ba don komi ba don gabatar da waton wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna albarka, ya sa mu faɗi daidai, mu aikata daidai. Abu na farko, kamin abin da nake son na ambata, shine kira ga jama'a musulmi na Najeriya ga baki ɗaya, tsakani da Allah, gida da waje, birni da ƙauye, Kowa ya san halin da wannan ƙasa ta Najeriya take ciki. To yana da kyau duk irin wannan munasabar ta samu, wato a kira mutane cewa ba mu da wani abin da za mu yi face mu tashi mu yi ta addu'a. Saboda tsakani da Allah, wanga rashin tsaro da kuke gani ba ƙaramin cikas ya kama al'ummar musulmi ba, ya kawo mana matsala ta ko'ina ta ci gaban rayuwarmu, musamman abin da ya shahi wato addininmu. Duk da babu yadda za a yi a bishi addinin Allah sai addinin Allah ya ci gaba ta duk yadda an kai, amma samun zaman lafiya yana ba mutane damar su yi abubuwa fiye da yadda ka tunani masu ɗimbin yawa. To babu abin da za mu yi, yana da kyau kowa, wajibin kowa ne mu tashi mu yi ta roƙon Allah. Kilan za ka ce, a ai an daɗe ana ta cewa ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, kamar Allah baya ansa. Ba haka nan abin yake ba. Wato shi Allah yana da wata sunna. In muna tuna tarihi, mutanen da na gabace mu, akwai kangararrun mutane cewa ma suka yi, ai Allah ya tura mala'iku mana. Kun gane ko? Amma Allah baya tura mala'ikun. Wa'adi Allah ya sa sai wa'adin yayi. Shi yasa za ku wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila ilayhi dhikru. Qalu ya ayyuhal ladhi nuzila ilayhi dhikru innaka lamajnun.
وقالوا يا أيها الذي نزل إليك الذكر إنك لمجنون.
لو ما تأتينا
لولا تأتينا لو ما تأتينا بالملائكة
لو ما تأتينا إن كنت من الصادقين.
إن كنت من الصادقين.
ما ننزل الملائكة
ما ننزل الملائكة إلا لأجل إلا بالحق وأجل مسمى وما كانوا إذا منظرين.
إلا بالحق. Da suka ce wannan manzo da aka saukar da Alkur'ani mahaukaci ne, me yasa Allah baya turo mala'iku? Muhallin shi Allah ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Allah ce mu ba mu saukar da mala'iku, ba mu turo mala'iku sai da gaske. Malam, da kaga mala'iku ya mutsakuna za a yi. Wato da kaga Allah ya turo mala'iku, za a wargaje alƙarya ne ko wata munasaba da Allah ta'ala yake turo mala'iku. Ba haka dai Allah da an ɗaya abu kaza a turo mala'iku ba. Allah ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq, ba mu turo mala'iku sai da gaske. Wa ma kanu idan munzarin. Idan muka turo su a wannan lokacin, ba za a saurara musu ba, ba za a yi musu jinkiri ba, da sun zo ya mutsakuna za a yi. Don haka mu yi ta addu'a. Wannan al'amari ne wa sunna Allah ce, in Allah ta'ala ya san adadin da Allah ta'ala ya sa wanda sai ya yi, amma mu kuma za mu samu ladan addu'a, kuma Allah zai ta kawo mana mafita kala-kala. Za mu ga gwargwadon zarafi muna addu'a kuma ana samun sauƙi. Yana da kyau bayan Allah mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kawo mana sauƙi. Mun ga duk munasabar da ta samu Najeriya da harkar corona da waye-waye, babu abin da za mu face mu yi ta addu'a. Don haka yana da kyau don Allah kowa ya ta addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana tsaro. Abin da nake so in nasiha a taƙaice shine, yana da kyau kowa mu a wannan bagire, da wanda ke jin mu da kowa da kowa, mu ji tsoron Allah. Wato jin tsoron Allah, babu wani abin da ya kai abin da bawa zai yi irin ya ji tsoron Allah mahaliccinsa, wanda ya san Allah ya halicce shi lokacin da babu shi. Wannan wa'azin da nake yi, yana da kyau in ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah, ya kasance ka san don Allah ɗi kake yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya Ali ibn Abi Talib ya yi mata fassara, yace abin da a jin tsoron Allah abubuwa ne guda huɗu. Na farko ya ce al-khawfu min al-jalil, jin tsoron Allah duk inda kake, duk inda ka samu kanka. Idan kana Sokoto State, ka ji tsoron Allah. Munasaba ta same ka, ka bar Sokoto ka je Ingila, ka ji tsoron Allah. Idan ka je Saudiya, ka ji tsoron Allah. Kana cikin ofis, ka ji tsoron Allah. In ka je kasuwa, ka ji tsoron Allah. In ka je gona wurin noma, ka ji tsoron Allah. Duk inda ka samu kanka, ka ji tsoron Allah. Duk yanayin da ka samu kanka, ka ji tsoron Allah.
Kana cikin wadata, ka ji tsoron Allah. Kana cikin talauci, ka ji tsoron Allah. Wannan shine alkhawfu min aljal. Duk yanayin da kake ciki, duk inda ka samu kanka, ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sai ce wa rida bil qalil, kuma ka yarda da kaɗan wanda Allah subhanahu wataala ya azurta ka. Duk lokacin da ka samu ƙana'a, ka samu wadata zuci, to zaka ga rayuwarka za ta zauna a wannan rayuwar duniya baka da matsala. Saboda mi? Saboda ka yarda da kaɗan wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka. Ko da Allah bai maka kowane irin arziki ba, lahiya ta gangar jikinka ɗaya da Allah ya baka, ya kamata ka ji tsoron Allah, wato kasancewa Ubangiji ta'ala ya yi maka ni'ima, saboda lahiya ba ƙaramin al'amari ba ce. Da yanzu za a taɓa wani gangar jikin naka, to za ka gane lalle lalle an yi maka ni'ima. Wanzu liman malaki duniya bi ajma'iha haraha minha bi gairi qutun wal kafani. Kadiba wanda suka tara duniya, abin da a tarawa, daga ƙarshe mi ya rage musu in banda likafani, auduga likafani wanda za a kai ka a rufe ka a sanya ka cikin rami, shikenan kuma an ƙare da kai. Da haka yana da kyau mutum ya yadda da kakkace by all means sai ka samu mukami, by all means sai ka samu dukiya, kai ta ko ƙaƙa sai ka samu arziki, ko boka za a gani, ko shirka, ko mi za a yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Ka'ab ibn Malik ya ce: ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsadi laha min hirsil mar'i ala al mal wa sharaf lidini. Manzo Allah ya ce da za a samu kerkeci guda biyu, wata dabba hitinannar dabba ce wadda ake ce ma haina da turanci. Zaka ga ba kura bace, tana da bambanci da kura. Mun san an ce azzibu a makarantunmu na islamiyya ana fasa ma yara a ce kura, amma dai larabci na fi sabilillahi azzibu shine kerkeci, addabu ita ce kura. A wannan kerkecin zaka ga in ya biyo namun daji, irin ragon daji ne ya yi girman doki, kaga ya biyo shi a guje, ana gudu ana gudu, zai samu daidai cinya ta ya kawo bakinsa. Wannan dokin ko wannan ragon dajin ko ya juya kai ne, zai tsaya position inda bai kawo ga wannan dabbat. In ya shura kafa kuma ta kai position da bai kawo gare ta, kuma haƙuranta haƙƙashi canyewa take, sai ta yi mai illa, sai ya zanka ga ya gurfana, ta zo ga ƙahon mata canyi, ta zo yana ji da ran shi da lafiyar shi, gashi ƙato da shi, ta fasa cikinsa, ta zubar da komi, ta canye shi, ta koma gefe ta kwanta. Za ta iya ganin wata kuma ta bi ta ta yi mata haka nan. Sannan wallahi wannan dabba, kai gogolin ga YouTube ka gani, idan za a fara gudu da sai har dare ba ta gajiya, wata stamina tsiya gare ta. Manzo Allah na yawan ba da misali da ita, ita ce haina. Manzon Allah ce da za a samu haina guda biyu a sanya su cikin garge na tumaki, ɓannar da za su yi, kuma masu jin yunwa, ɓannar da za su yi ba za ta kai ɓannar da son duniya da son matsayi zai maka ga addinin ka ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓannar da wa'annan muyagun dabbobi za su wa wannan garke bai kai ɓannar da son duniya da son matsayi zai yi maka ga addininka, saboda son duniya yana raba mutum, yana kaɗan yana raba ka da Allah. Son matsayi yana raba ka da Allah, da yana kai ka kai shirka da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ali bin Abi ya ce wa riba bil qalil. Sai al khawf min al jalil wa rida bil qalil wal amalu bit tanzil, da kuma yin aiki da abin da Allah ya sauka su, shine alqur'ani, akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kaga manzon Allah shi kewa mutane bayanin wannan alqur'ani. To ya kasance duk abin da za ka yi akwai koyarwa ta alqur'ani, koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai wal istidad liyawmir rahil, sannan mutum yayi tattali domin ranar sakamako. Saboda idan ka yi tattali, ma'ana shine ayyuka na ƙwarai, ayyuka na jin tsoron Allah, ayyuka na bautar Allah. Ali bin Abi Talibin, kun san su sahabbai in ta ɓaci har ma gawawwaki ana makabarta ana tawa gawawwaki wa'azi. Malik ibn Dinar ya taɓa yin haka. Ali ibn Abi Talib, zaka sahabbai manyan suna irin suna mana suna yin wannan, wani ya zo yana wannan tunanin cikin zuciyarsa ana makabarta, wani ma ga ɗalibai ne sai su ji yana wa gawawwaki wa'azi. Ya ce ya ahalul maqabir, ya ku abuta wannan makabarta, innama amwalukum qad qusimat, wallahi dukiyoyinku suna can an riga an rabe.
Duk abin da ka yi, haukar ga da kake yi, ka tara haramun, ka tara halal, to wasu na can an rabe magada, baka da ko naira ciki. Imagine, duk abin da ka tara yanzu da ka mutu naira guda baka da ciki, magada za su yi da sun ka ga dama da ita. Kuma duk sai an tambaye ka gaba ɗaya wannan dukiyar, ya ka same ta, ya ka kashe ta. Ya ce wa inna ma buyutakum qad sukinat, gidaddakin ku wasu shige waɗanda ba ku ba, ana can an rarrabe an shiga, ku yanzu ga kunan cikin wannan wurin. Wa inna ma nisa'ukum qad tazawwajat ghayrukum, matayanku wasu waɗanda ba ku ba suna can sun aure su. Hadha habaru ma indana fama habaru ma indakum. Wannan shine labarin da muka zo da shi. Ya ku ma'abuta wannan makabarta, wane labari za mu samu gare ku? Nan take sai ɗalibansa sahabbai suka ce, Amirul Mu'minin, gawawwaki ne ba sa magana. Ya ce, wallahi law sha Allahu an yatakallamu laqalu inna khairaz zadi at-taqwa. Ya ce wallahi da Allah zai ba da damar su yi magana ku jiya, da za su ce mafi alherin guzuri shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yana da kyau duk inda mun ka samu kanmu mu ji tsoron Allah. Malik ibn Dinar da ya kama irin wannan magana cikin zuciya, ya ataitul qubura fanadaituha. Yace na je makabarta sai ni kira wa'annan kaburruwan, nace ainal mu'azzim wa ainal muhtaqir, ina wa'anda ake girmamawa, ana ce ai kai awwa ne, ina wa'anda ake renawa. Yadda cikin batuka ya ce dai tasawau jami'an fama mukhbiru, ga kuna an daidaita ku. Yau mahaukacin wannan anguwar, idan kusa akwai wani mahaukaci mai kwana bola a wannan anguwar, da chairman na wannan local government, ko sarki, ko kowane mai wani matsayi, duk wanda ya rasu za a ji a musu kabari iri guda, a yi musu kuyya, a zuba yashi ko in ce ƙasa iri guda. Tasawo jami'an, komi matsayin ga an daidaita ku. Kai tun nan ma ai ka san wa'azi ne. Wa matu jami'an wa matal khabar, ya ce ga ku kun mutu gabaki ɗaya, labarin ku an shahe shi, sai in kawa addinin Allah aiki ko ka taimaki talakawa. Ba Alhaji wallahi bawan Allah ya tahi, ai yana taimakon addinin Allah, ai yana taimakon jama'a, sannan za a yi labarin ka. Ya ku bayan Allah, wannan duniya mu wa Allah kyakkyawar fahimta. Sai ka ga irin kana shan wahala duka ɗauke shi wai wani bala'i na. Malam, babu bala'i wallahi sai ka mutu ka shiga wuta. Wallahi ban mance akwai kwanaki na shigo na university, na taka zan na yi lecture, sai ni ji suran wasu na hira suna cewa ai an shiga wuta ba a tabbata. Kuma ni suka jira yi musu lecture, sai ce kai ku zo nan. Sai ni zo ma gaba ɗaya gaban hall, sai ni ce bari in ba ku wani labari. Ni ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi yana tare da sahabbai, suka ji wani abu ya yi dududun. Manzo Allah ce kun san ko mina na? Suka ce, ya ce ai wani duci na an ka jewa cikin wutar jahannama, shekara 70 yana gudu bai isa ba. Ni ce to kai yanzu tabbata ta ba ka tabbata cikin wuta ko in an ka jewa ka shekara 70 ka kai ƙasa, shekara 70 a hito da kai, shekara nawa? Shi ya ce shekara 140. Ni ce to ka ko ga shekaru mu na nan duniya fa, ko ka daɗe ka yi 100 ko kai yanzu an fara ma ɗan shekara 120, ka san yayi tugu, ma'ana an daɗe duniya, balantana a ce kai shekara 140 cikin wuta bawa Allah. Haka na magana wai ba a tabbata, kai kadai a shiga. Wallahi wuta ba wurin wasan yaro ba ne. Don haka wallahi mu ji tsoron Allah. Yau a haihe ka, ka fara cin garin kwaki da ruwa, babu suga, babu gishiri, haka koma ma Allah ba kai hasara ba. Don sai ka yi bacci wallahi, sai an ganka kana dariya, komi talaucinka, komi matsalarka, sai ka ji daɗi, sai an ganka kana dariya. Amma wallahi in ka shiga azaba Allah akwai maganar dariya? Sannan komi ni'imar da Allah ya maka a nan duniya, komi wadatarka, sai su ka wata rana kana kuka, an yi ma rasuwa ko baka da lahiya ko wani bakin ciki ya same ka. Duk yadda ka ji daɗi duniya sai ka zauna cikin bakin ciki, sai ka zauna cikin damuwa. Kai dukiyarka da Allah ya baka, sai za a yi lokacin da ma baka da halin ma ka ci abin da kake so. Komi kuɗinka ba ka kullum ka ci kaji ka sha Coke, za ka yi haka nan? Yadda za a ce a yi asibiti da kai baka da lafiya, ce ai likita zai baka dogon list, kakka ci nama, kakka ci kaza, kakka ci kaza. Abin ban tausayi, sai ka zo gidanka, mai gadinka an soya kaji yana twala, mate ɗinka suna cin nama, kai kuma an ce ka ci zogale ka ci rama. Ai kai ka san wani hukunci sai Allah. Tun wannan duniya ka gane cewa ya ishe ka ya zama maka wa'azi.
Don ka gano ita ba wurin jin daɗi ba ne. Shi yasa jikinka ma, komi dukiyarka baya baka ka ci duk abin da kake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a alƙiyama in ka ga ɗan wuta, girman hauren ɗan wuta guda, manzon Allah ya ce ya yi girman dutsen Uhudu, saboda yadda za a hura shi ya sha azabar Allah. Kai kuma sai an yi ka girman Annabi Adam, don irin haka da kake, mi aljanna, mi daɗin mi zaka ji na aljanna? Ko kai aljanna baka iya shanyewa haka yadda kake, don ko kai aljanna ta hilin ga girma, to mi za ka sha, mi za ka bari? Saboda ni'ima ce za ka ji. To kaga in mun ka gane wannan, za mu zo mu sassata ma rayuwarmu wanga harkar siyasa, wanga harkar abubuwa. Malam, kowa yau wallahi yau a ce ga kuɗi ka ba da amana, abin ban tausayi, kowane class na mutane ka jayo sai ka isko akwai matsala. Kaga ai muna da ban tausayi. Karatun Buhari za ka shiga, ana karatun Sahihul Buhari, a sace maka takalma. Tsakaninku da Allah, masallaci za a shiga a sa agogo na naira 2,000, amma sai a mai bagala ta 10,000. Kiristoci ka sacewa. Kaga ya nuna mun kai ƙur'anai kwanakin baya an ka raba ƙur'anai, za a kawo muku cikin masallaci ku ɗauka ku yi karatu, ku sace a tai a sesuwa. Iyakar ƙarshen lalacewa, a kawo ƙur'ani a yi karatu masallaci a sace. Ni shaida nake ce, in ji aka maka lahu, ni shaida nake. Kaga yana da kyau ya ku bayan Allah mu ji tsoron Allah. Dunnan malamanmu na azzaune, zan tsaya nan dan bai ko kamata in wa'azi ba. Abinda muka dai Allah ka ba mu lada, a kuskure shi cikin zukatanmu. Assalamu alaikum.
Ya ja hankalinmu akan abubuwan da muke ciki na harkokin 'yan arewa. 'Yan arewa, don Allah mu gyara, mu gyara. Kun ga ya ja hankalinmu ɗan abin nan, khairul kalam ya yi, khairul kalam ya ja hankalinmu kaɗan, wa'azuza kalmomi ƴan kaɗan amma masu amfani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara muna zukatanmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga haɗarurruka wa'yanga da mun ka shiga ciki. ‘Yan uwa musulmi, wa'azin goron sallah kenan a ƙarƙashin kwamitin da'awa na jiha. Malam ya kaso. A ƙarƙashin waton jagoranci wannan kwamiti kuma Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, wanda yake shine daraktan da'awa na jihar Sokoto. Tare da kwamitin shi muna tare da daraktan ilimi da ilmantarwa, Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi. Har wa yau muna tare da Dr. Murtala Hanafi, wanda yake shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a waton Sokoto South, insha Allah. Har wa yau, 'yan uwa musulmi, a cikin wannan tawaga muna tare da waton sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Sokoto, Dr. Abdullahi Yunusa, retired. Sannan kuma har wa yau dai muna tare da waton Malam Musa Alibawa da kuma waton babban ladani na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, waton Malam Nasiru, Malam Nasiru na Ta'ala, abokin manya, abokin gwamna. ‘Yan uwa musulmi, har wa yau muna tare da masu ɗamarar sarki, kun gane su nan. Akwai mataimakin daraktan agaji na jiha, Alhaji Isiyaka Rabi'u, Isiyaka Jibrin, insha Allahu, shi ya waton shi ne shugaban 'yan agajin wannan majalisi. Har wa yau, 'yan uwa musulmi, muna tare da waton Alaramma Filauri Garba Alkanci.
Duk muna tare da su. Sannan 'yan uwa musulmi, an umurce ni da in gaya muku cewa akwai social medias wayanda yake suna ɗaukar wannan wa'azi suna watsawa. Duk duniya tana kallon mu yanzu haka a nan cikin wannan majalisi na Gidan Kaya, insha Allah. Akwai waton ma'ajin wannan ƙungiya, Malam Abubakar Usman ma'aji, insha Allah. Akwai Alaramma Abdullahi Wurno, shi ma muna tare da shi. Sai kuma shugabanni na nan Gwadabawa Local Government, insha Allah su ma muna tare da su, kwansu da kwarkwatarsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa musulmi, dun na haɗe su ai ba tare da ɓata lokaci ba, don Allah wanda ji suna na yayi hankuri, insha Allah za a faɗa. Yan uwa musulmi, za mu kira mai wa'azi na gaba, shine Dr. Murtala Hanafi.